كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
توبوا إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a wannan anguwa ta Area 11 FCDA, birnin tarayya Abuja, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Lakca ta musamman da wannan ƙungiya ta saba shiryawa daga lokaci zuwa lokaci, daga masallaci zuwa masallaci a cikin wannan babban birni na tarayya Abuja. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Shugaba da ya samu dama ya halarci wannan taro, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya.
Ya rabbal alamin.
Da sauran manya-manyan mahaddatan Alƙur'ani mai girma, tun daga shi alarama da ke karatu yanzu, akwai sakataren alaramomi alarama Nasiru Gwandu. Ina duba ta nan gefen alaramomi ne, ga sunan alarama alarama alar kai kamar kana neman kafiri a Enugu. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa albarka.
Ya rabbal alamin.
Lecture mu ta yau tana da take.
Malam, kafin taken, ayar da na karanta ta farko, innal mujrimina fi azabi jahannam.
Take azabi ko ta bashi tsoro ne azaba da tsallake ta ba sani ba.
Sai da
To amma dai tunda Qur'ani ne, ƙwaƙwalwa ta sake browsing, ya dawo yana fadakar da inda ya karanta da kuskure. Allah ta'ala ya samu dace.
Ya rab.
Taken darasin mu na yau shine aljanna ga fasinja. Daidai a rayuwata ta duniya babban burina shine in samu aljanna ina koma lahira. Amma dai ku ban san menene burin ku ba.
Duk burin mu kenan a karama kan.
Ana rama.
Burina kenan da ni da iyalina.
Duk wanda burinsa shine aljanna daga hannu ya ce Allahu akbar. Yan uwa musulmi, aljanna ba saukin samu ne da ita ba. Alqur'ani mai girma ya faɗa mana sharuɗa guda biyu waɗanda idan kana son shiga aljanna sai ka cika waɗannan sharuɗa, waɗanda su nake so da tattauna akan su a wannan majalisi. Alarama, a cikin suratul Nazi'at.
Na'am.
Allah madaukin sarki sai ya faɗi sharuɗan shiga aljanna da kuma sharuɗan shiga wuta.
Na'am.
Sai ce fa amma man daga.
Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa.
Na'am.
Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Idan kana son shiga aljanna, Allah madaukin sarki ya ambata mana sharuɗa guda biyu. Wato kai zaka ɗauka cewa aljannar wata ƙasa ce da zaka je. Daga nan gurin in ka tashi kana so ka je Saudiya, kana da buƙatar sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Shar'i na farko ya zama kana da passport ko? Shar'i na biyu ya zama kana da visa. Idan babu ɗaya a ciki ka samu matsala. To sai Allah ya kawo wayannan abubuwa guda biyu, kai ka ɗauka passport da visa ne na shiga aljanna.
Sai Allah madaukin sarki ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, yayi imani a ransa cewa lahira gaskiya ne, kiyama gaskiya ce, akwai ranar da Allah zai tsayi da shi a gabansa, yayi magana da shi ba tare da tafinta ba. Allah zai tsayi da kai, zai tsayi da ni, zai tsayi da kowa a gabansa, yayi magana da shi ba tare da tafinta ba. Yayi imani da wannan, ya ji tsoron wannan rana da za ta zo da zai tsaya gaban Allah ya ba da bahasin abin da ya aikata a duniya. Wannan imanin da wannan jin tsoron na tsayuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki, to kaman ka samu passport na shiga aljanna ne. Kai imani da ranar tashin alkiyama da tsayuwa da za ka yi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa malamai suka ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma shine inda Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah madaukin sarki ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana. Wace rana ce wannan? Ita ce wacce turja'una fihi ila Allah. A wannan rana ne gaba ɗayan ku za a mai da ku zuwa ga Allah. A wannan rana ba sarki balle fadawansa, ba shugaban ƙasa balle security, ba mai anguwa balantana fadawansa. Aka ramakalla ta kansa yake ba ta almajirinsa yake ba. Wannan rana turja'una fihi ila Allah, za a dawo da ku a mai da ku zuwa ga Allah madaukin sarki. Thumma tuwaffa kullu nafsin, thumma tuwaffa kullu nafsin Ma kasabat.
ما كسبت.
Sannan kowace rai za a cikata mata hisabi da sakamakon abin da ta aikata. Allah ya ce hum la yuzlamun, ba za a tauye musu komai ba, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Ya ku bayin Allah, kada ya ruɗe ku, ku ɗauka cewa dan kun kira kanku ‘yan izala an gama. Ya ku bayin Allah, kada ya ruɗe ku, ku ɗauka dan kun kira kanku Ahlus sunna da baki an gama. Wallahi Ubangiji ba sunan da ka raɗa wa kanka yake dubawa ba, ba sunan da ka sa wa kanka yake duba ba, ba stamp ɗin da ka buga wa kanka yake duba ba. Abin da yake dubawa shine menene abin da ka ƙudurce, menene abin da ka aikata a cikin wannan rayuwa ta duniya. Da shi za a yi maka hisabi gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, Umar ɗan Khattab lokacin da za a je a yaƙi ƙasar Farisa, daula mafi ƙarfi a wannan lokaci, Umar ɗan Khattab sai ga cewa shi da kansa ya kamata a matsayinsa na shugaban ƙasa ya naɗa aktin shugaban ƙasa ya jagoranci tawagar sojoji a matsayin babban kwamanda da za a je a yaƙi Farisa a wannan lokaci. Sayyidina Aliyu radiyallahu an yana cikin manya-manyan mashawartan Sayyidina Umar. Yazo ya ce, ya amiral muminin, kuskure ne ka bar al'umma gaba ɗaya ka jagoranci tawaga ta sojoji da za ta je yaƙi. A madadin haka ka naɗawa sojojin kwamanda da zai jagorance su. Sai na Umar ya ce, na gode da wannan shawara, amma wa kaga ya kamata wannan important assignment, wa ya kamata mu sa kwamandan da zai jagoranci wannan tawaga? Bayan doguwar tattaunawa da shawara, su ɗauko wannan su auna a sikeli, a ɗauko wannan a ɗora a sikeli, a ɗauko wannan a ɗora a sikeli, sai suka ga wanda ya kamata ya jagoranci wannan tawaga shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wane ne Sa'ad ibn Abi Waqqas? Me yasa aka zaɓe shi? Sa'ad ibn Abi Waqqas, abu na farko dai kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Kawun Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Idan annabi yana zaune cikin sahabbai, sai ga Sa'ad ibn Waqqas ya zo. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya kalli sahabbai ya ce, haza khali falyurini imru'un khalahu. Ga kawuna, idan akwai mai kawu irin nawa, ga fili ga mai doki ya nuna shi. Kana da kawu amma ba irin da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan darajar da yake da ita ta kasancewarsa kawu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wata addu'a kuma Allah ya karɓi addu'ar. Ya roƙawa Sa'ad ibn Abi Waqqas abubuwa guda biyu. Menene abubuwa guda biyu da ya roƙa masa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, yace Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'watahu. Ya Allah, ina roƙonka kai wa Sa'ad abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan ya ɗauki kibiya ya sa a baka ya ja ya saitin arne, Allah kar ka bari ya kuskure. Shi yasa shi da ya jawo bakarsa ya zura hannu ya zaro kibiya ya ɗana ya saitinka, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area. Wannan ya cancanci zama komanda ko bai cancanta ba? Ƙari a kansa kasancewarsa wa kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, wa ajib da'awatahu, ya Allah duk addu'ar da Sa'ad yayi, ya Allah ina roƙonka ka ansa wannan addu'a. Shi yasa shi Sa'ad mujabud da'awa ne, duk inda ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah ya ansa. Saboda haka shi yana yaƙan kafirai da abu biyu, yana yaƙan su da kibiyarsa, sannan yana yaƙan su da addu'arsa. Sai suka ga cewa wannan shine kwamandan da ya kamata su saka. Bayan Sayyidina Umar ya ba Sa'ad ibn Abi Waqqas appointment na zama kwamanda, sai ya zaunar da shi ya masa wata nasiha, wata nasiha mai ban tsoro. A cikin nasihar yake cewa, ya Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qil khalu rasulillah wa sahibu rasulillah, fa inna Allah ta'ala laysa bainahu wa bain ahadin nasaban illa bi ta'ati. Yace ya kai Sa'ad, kada ya ruɗe ka domin kai kawo manzon Allah ne, ka ɗauka kai babba ne a wajen Allah tunda kai kawo annabi ne. Wallahi kar ka bari wannan ya ruɗe ka.
Allahu akbar.
Kar kasancewar ka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruɗe ka, ka ɗauka an gama, babu abin da aka gama. Kar ka manta kai kawun annabi ne ba kawun Allah ba ne, kuma Allah shine mai hisabi. Kada ka yadda ya ruɗe ka cewa kai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ka ɗauka an gama, akwai sauran aiki. Wannan darajoji guda biyu da Allah ya baka, kar ka bari su ruɗe ka. Sai ce domin shi Allah bai da kawu, bai da sahabi, bai da dangantaka da kowa banda dangantaka da'a, kai bawansa ne shi Ubangijinka ne. Banda wannan, kai bawansa ne shi Ubangijinka ne, baka da wata alaka da Allah. In za ka tsaya ka bi Allah, ka kyautata niyyarka, ka kyautata zuciyarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, kawun manzon Allah ake wannan nasiha, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan nasiha. Yaushe zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na local government, ka ɗauka an gama? Ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na jiha? Sheikh Bala Lau, ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na ƙasa? Kawun annabi ake cewa, kar ganinsa kawun annabi, kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kar ya bari ya ruɗe shi, ya tsaya kawai ya bi Allah, ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne, haukan banza, haukan huɗu.
Ahlus sunna, in za mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih, ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka. Sayyidina Umar da yake wa Sa'ad wa'azi, yake mashi nasiha, ba wata alaka tsakanin Allah da kowa, kai bawansa da shi Ubangijinka ne. Kar ka ɗauka dan ka ce kai ɗan izala an gama. Kana taka fulo na kiyama aka samu ayyukanka contrary to the Holy Quran, contrary to the Sunnah of the Holy Prophet, wuta Allah zai wurga ka, babu abin da ya dame shi. Izala kuma kowace iri kake, suna ne, ba suna ke da muhimmanci ba. Me ke da muhimmanci? Aikin shi ke da muhimmanci. Aikin shi ke da muhimmanci. Ina waɗanda suka gabace mu a wannan aikin? Yau suna ina?
Sun wuce, sun koma ga Allah.
Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad?
Rahimahullah.
Dattijo, ya koma ina?
Zuwa ga Allah.
Ina Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa gawa?
Zuwa ga Allah.
Ina babban malami masanin tafsirin Alkur'ani mai girma, Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa?
Rahimahullah.
Ya koma ina?
Koma ga Allah.
Ina babban malami masanin Alkur'ani mai girma, Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos?
Rahimahullah.
Ya koma ina?
Koma ga Allah.
Ina babban malami masanin aqida, Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, yana ina?
Rahimahullah.
Ina babban malami allazi atahu Allahu al-hikmata wa fasla al-kitab, Sheikh Abubakar Imam Ikara?
Rahimahullah.
Yana ina? Ina Sheikh Hudu Ci Gaji Zaria? Ya koma ina?
Rahimahullah. Al-marhum.
Yana ina? Sun koma zuwa gawa?
Zuwa ga Allah.
Ina babban malami masanin fiqhu, Sheikh Sa'id Al-Hasan Jingir, yana ina?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa ga Allah. In agaji kake takama da ita, kai dan agaji ne, dan agaji ne, Allah ya sa kar agaji. Ina Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa ga ina? Idan yawan da'awa ne, ina mai gida limamin turruku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro?
Rahimahullah.
Ina babban malami masanin tafsiri, Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano? Ina babban malami masanin hadisi, injiniya na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria?
Ahmad.
Duk suna ina? Balle ubanmu gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk an koma ina?
Koma ga Allah.
Idan waɗannan duk za su koma zuwa ga Allah, kuna jin mu za mu ci gaba da zama ne nan? Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi, wata nan sai an ce ina Sheikh Abdullahi Bala Lau, an ce ya koma zuwa ga Allah. Ina Kabiru Gombe, a ce yana kabari. Ina Alaramma Ahmad Suleiman, yana kabari. Ina Alaramma Nasiru Gondo, a ce yana kabari. Kai kuma zauna kai ta gadin izala har a hura ƙaho. Wa amma man khafa maqama rabbih, abin da ake dubawa, ina imani, ina tsoron Allah da kake tare da shi, ina yake, me alaka ka da Allah? Sharɗi na biyu sai ce wa nahan nafsa anil hawa. Babban sharɗi da fi kowane wahala kenan, ya hana ransa daga san zuciya. Alhawa, alhawa ilahun yu'bad. San zuciya gunki ne da ake bautawa.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وبصره وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Ana raba mai mata mana wani aya, mai mata mana wani aya.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة. فمن يهديه من بعد تذكرون.
Ya sake cewa fara'aita.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Allah ma ai waccan aya da ka karanta irin su guda biyu ne.
Na'am.
Ara'aita man ittakaza ilahahu.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله.
Afa anta takunu alaihi.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت
Allah ya ce ara'aita man ittakaza ilahahu hawa. Shin kaga wannan wanda ya mai da son zuciyarsa shine Allahnsa? Akwai wanda ya ɗauki son zuciyarsa shine Allahnsa. Da son zuciyarsa, in ka bi son zuciyarsa da shi yake soyayya, ka zama masoyi. In ka saba wa son zuciyarsa ka zama me? Ka zama maki. In ka bi son zuciyar shi ka zama Ahlus sunna. In ka saba wa son zuciyarsa ka zama ka zama dan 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 dan. In ka bi son zuciyar shi ka zama dan izala. In ka saba wa son zuciyarsa, in ka bi son zuciyarsa ya halatta a ma sallama. In ka saba son zuciyarsa bai halatta a maka sallama ba. In ka bi son zuciyarsa ka cancanci a baka aure. In baka bi son zuciyarsa baka cancanta ba. In ka bi son zuciyarsa kai abokin tafiya ne. In ka saba son zuciyarsa ka zama abokin adawa. In ka bi son zuciyarsa kai ne da kusa. In ka saba son zuciyarsa ka zama na nesa. In ka bi son zuciyarsa, son zuciyarsa, son haza inda kaza ila huwa. Wannan ya riƙe son zuciyarsa shine Allah shi.
Na'am.
Da son zuciyarsa yake bauta ba da dokokin da Allah madaukin sarki ya saukar ba. Ara'aita man ittakaza ilaha hawa. Allah ya ce afa anta takunu alaihi wakila. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne zaka iya zama wakilin wannan? Ba zai yiwu ba. A aya ta biyu da Allah ma ya karanta mana sai ya faɗa mana menene hatsarin son zuciya. Yace ara'aita man ittakaza ilahahu hawahu. Kaga wannan da ya riƙe son zuciyarsa a matsayin gunkin da yake bauta, da ya mai da son zuciyarsa shine Allahnsa, son zuciyarsa yake bi. To ga abin da Allah ya masa, wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi. Zaka ce jahili ne shi yasa Allah ya batar da shi, ba jahili ba ne. Ala ilmin, malami ne amma an sauka shulda, an sauka layi, an bar titi, an shiga daji. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah sai ya halakar da shi, ya batar da shi, kuma alhali mai ilimi ne ba jahili ba ne. Idan son zuciya shiga cikin zuciyar malami ya kama malami, son zuciya ya ratsa shi, wallahi abin da zai yi jahili ma ba zai yi ba. Jahili ma me? Ba zai yi ba. Shine wa adallahu Allahu ala ilmin.
Na'am.
Wa katama ala sam'ihi wa basarihi Wa qalbihi, sai Allah ya rufe jinsa.
Wa qalbi.
Duk yadda zaka yi masa wa'azi bai jin gaskiya. Duk yadda zaka gaya masa gaskiya wallahi bai ji, saboda kunnan ya riga ya toshe. In san zuciya ya ratsa ka, ba yadda za ya faɗa maka gaskiya, gaskiya ta shiga kunnan. Gishawa. Sannan idanunsa Allah ya kawo rufi ya saka, bai iya gane titi, bai iya ganin hanya, bai iya ganin ina ya kamata a bi, bai iyawa. Shi dama hatsarin son zuciya shine yana toshe zuciya ne, alheri ya gagara shiga cikin zuciyar ɗan adam. Kaji ɗan adam duk abin da zai fito daga zuciyarsa sharri, duk abin da zai fito daga zuciyarsa guba.
Saboda an riga an toshe zuciya, alheri bai shiga. Shi yasa a cikin suratu Muhammad Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa.
إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
To me yasa bai su kuma mai jawo?
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Da suka bi son zuciyarsu, shi kuma Allah sai toshe zukatansu. Allah ka ji tausayin mu.
يا رب العالمين.
Allah ya ce to irin wannan mutum da kunnan an toshe, zuciyar an toshe, idon an rufe, faman yahdihi min ba'dillah. Banda Allah waye sai shirye da wannan? Waye sai shirye da shi banda Allah? Allah ka gafarta mana.
يا رب العالمين.
Allah ka raba mu da riƙe son zuciya a matsayin abun bauta. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ja hankalin annabawa, ya fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha.
جعلناك الذين لا يعلمون.
Yace bali zalika fad'u wastaqim kama umir.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا، جمع بيننا وإليه المصير.
Ana rama jika suratul Maida, yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi.
إنا بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Yace wa alaikum bainahum.
وأن احكم بينهم بالحق ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض
Madaukin sarki yana magana thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan sai riƙe ta gangam, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Karka yadda ka bi san zuciyar jahilai, dan sau da dama jahilai sai su halakar da malami. Kawai ka zauna kai ta katobara, duka katobara da kai ce Allahu akbar, Allah ya tsare kai kare ka, sai ka sake bantar wata katobara, sai ka sake bantarwa. Masu hankali sun dora hannu aka suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah madaukin sarki yace fa lidhalika faɗu.
Karanta mana ita.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Yayi dan gari, kun san ƙwaƙwalwa alarammomi tana browsing.
بينهم بما أنزل الله. ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce ku ci gaba da da'awa, in ji Allah. Ba lokacin da al'ummar nan take buƙata a yi mata da'awa a karanta da ita kamar yanzu. Ƙarya nake? Ba lokaci. Sai tataccen ɗan giya ce wanda shi ne Sayyidina Umar. Azzalumai muna nan ana ta ɗauki ba daɗi. Ɓarayin 'yan boko muna nan ana kallon kallo da mu da su. Biranenmu sun zama dandali dandali na zina. Daga nan Abuja nan za a aika wa yarinya ticket, tana Gombe ko tana Sokoto ko tana Lagos ko tana Kebbi ko tana wani wuri, za a aika mata ticket na jirgi ta taso. A shirya direba da motar da zai ɗauko ta daga airport. An yi booking ɗin hotel da za a je a kai ta. Duk sai an gama wannan gaba ɗaya, shi ko matsiyaci yana office, a kira shi a waya a ce everything is ready. Jama'a sun cika a ofis ɗinsa ana sa a kan shi, amma ya fi mazurai yana kowa da kowa ya haƙuri, emergency assignment, emergency assignment.
Ya rabbal alamin.
Idan ka bi hotel hotel Abuja nan, akwai 'yan matan da za su biyo train su taso, wasu su biyo motoci daga tashoshinsu. A ɗaki ɗaya ka samu yarinya sama da guda 10, kowace waya take bugawa, akwai wani, akwai wani, ina da lambar shi, bari in kira shi in haɗa ku. Haka za a rinka zuwa ana ɗauka har a kwashi. Bokaye da malaman tsubu har yanzu suna nan suna baje koli. Babu bai gamu ba. Daga ina aka fito? Daga da'awa. Ina za a je? Da'awa. Nan me ake yi? Da'awa. Ko juma'a nan na san za mu kama hanya zuwa Oshogbo. Manya-manyan sarakunan Yarabawa gaba ɗaya suka shirya taro, suka gayyato sarakunan wurin da masu faɗa aji a wurin. Aka aiko shugaba, ana so don Allah shugaba ka taso da tauga ta malamai, a zo a isa musu da saƙon Allah, a ƙara bayyana musu haƙiƙanin addinin musulunci. Daga nan direct Nijar za a wuce Yamai, taron ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka da suke taro Asabar Lahadi da za a yi a birnin Niamey. Duk ƙungiyoyin Ahlus Sunna na ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya za a je. Ba maganar zama. Wannan shi ya ba ta ɗaukaka, ba surutu ba, aiki, ba surutu ba. Shi yasa Allah ya ce a tashi ai da'awa. Ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wastaqim kama umirta, Ka tsaya kyam kan sunna, forward ever, backward never, kamar yadda aka umarce ka. Sai Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyarsu, inji Allah madaukin sarki. Ayar da Allah rabba ya karanta mana a Ma'ida, Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum
bainahum bima anzala
bainahum bima girma. Ya gaskata duk littafin da ya gabace shi wa hukunci tsakaninsu da gaskiya, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. A ɗaya Allah ce wa anihkum bainahum bima, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah madaukin sarki ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, ya manzon Allah kada ka bi son zuciyarsu, saboda son zuciya bala'i ne, shi yake halakar da al'umma. Annabi Dawud, Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل
Khalifa a bayan ƙasa. Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce fahkum bainan nasi bil haqq. Ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu.
تتبع الهوى.
Wala tattabi al hawa, kar ka bi son zuciya. Me yasa Allah ya ce fa yudillaka an sabilillah? In ka bi son zuciya, shi son zuciya aikinsa shine zai batar da kai daga hanyar Allah. Allah ce innal ladhina yudilluna an sabilillah, lalle waɗanda suke bacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka yi watsi da shi na umarnin Allah madaukakin sarki. Yaushe za a musu wannan azaba? Za a musu azaba shine ranar tashi alkiyama, ranar da Allah zai hisabi a tsakanin bayi. Kenan baka shiga aljanna sai ka kuɓuta daga me? Sai ka kuɓuta daga son zuciya. Shi yasa aka ce wani hannarsa Anil hawa.
عن الهوى.
Wani babban malami yana zaune a ƙofar gida, ya kafa kujera ya zauna. Nan take malamin da sai tuna da wannan aya, wa amma man kafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa.
ونهى النفس عن
Yace a'a, zuciya yau ne zaki halakar mu da muke ba waɗanda kika halakar magani su sha su warke, yau kuma saboda ganganci kanmu kika iso, to zaki ga tsiya. Sai ci gaba da zama. Sai ga wani talaka ya fito daga gona, takalminsa ya ɗebo taɓo, ya tako taɓo, yana tafiya. Ya tsaya gaida malam. Malam ce yau da Allah zo kusa. Talaka yana tsoro tsoro ne matso kusa da malam. Malam ce da Allah wani taimako nake so ka mu. Ya ce Allah gafarta malam, ni kuma in taimake ka? Ya ce eh ƙwarai. Ya ce da me zan taimake Allah gafarta malam? Ya ce wani ciwo ne nake fama da shi a nan a ƙirjina, in ciwon nan ya tashi mun zan ji kamar zan mutu. Ya ce Allah gafarta San me zai same ni ba. Ya dora akan ƙirjin malam ya rutsa ido. Malam ya ce taka sosai. Tun yana taka hankali yana murza sosai, yana murzawa. Malam a cikin ransa yana cewa to zuciya yau kin ga tsiya. To yau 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 yau. Ba za su yi da girman kai shige su ba. Saboda sun san me? Sun san hatsarin zuciya yadda take kai dan adam. Sun san hatsarin ta. Da labarin tambaye ku. Da labarin tambaye ku. In ba san zuciya har kada dan adam ba. Kanwar uwata in ce mata uwata ƙarya ne? Ba ku ansa ba. Tsakaninku da Allah na tambaye ku.
Sai dai in amma an ba haka ba ba.
Ka ce mata uwata.
Gaskiya ne.
Kanwar uwata in ce mata uwata ce wannan, ko kanwar yayar uwata in ce uwata ce wannan.
Ba matsala ba.
Akwai wani mutumin da ba zai fahimce ni ba. Wannan al'adar take kenan. A shari'ar musulunci, wacce ta haife ka ce kawai zaka ce mata uwarka? Wanda ya haife ka ne kawai zaka ce mashi babanka? Wanda ka haifa ne kawai zaka ce mashi ɗanka? A shari'ar me?
Musulunci.
A shari'ar musulunci nake tambaya.
Na.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khala bi manzilatil um, yar uwar uwa a matsayin uwa take. Kanwar uwarka uwarka ce.
Na.
Yayar uwarka uwarka ce. In ji wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi
In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wurin isar da saƙon ɗan adam ba. Sai akwai musu shine mutu. Abinda za mu ce shugaba, fafu anhum wa qul salam.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Abinda za mu ce shugaba, ka yi haƙuri ka musu afuwa, ka ce salam, basu da Allah, Allah yana gani. Ƙarya nake? Basu da Allah, karka taka musu. Wannan sai dai ya ƙara maka daraja, ba zai rage daraja. Tambaye ku, sai wacce ta haife ne zan ce uwata. Ga hadisi karara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ɗauka kai dan kalaka ne ba kai dan hadisi. Yusuf.
نعم.
Allah ya
يعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك.
Aha.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Na'am.
إن ربك عليم حكيم.
Allah madaukin sarki ya ce wa kazalika yajtabika rabbuka. Ya kai Yusuf, kaman haka Ubangijinka zai zaɓe ka. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, sannan ya sanar da kai fassarar mafarki. Wa yutimma ni'matahu alayka, sannan Allah zai cika ni'imarsa a kanka. Annabi Yusuf, wa yutimmu ni'matahu alayka, Allah zai cika ni'imarsa a kanka. Bisa babanni amma wa Ishaq, Annabi Ishaq, Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yusuf, amma Allah ya kira shi me?
Babansa.
Baban wa? Baban shi. Kenan ashe ba sai wanda ya haife ka ne za a iya ce masa babanka ba. Ana rama.
Akramakallah.
Annabi Yusuf ya ce wata ba'atu millata abai.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Yayi dan gari.
ما كان لنا أن نشرك بالله من
Abai na nawa. Annabi babansa ne. Me yasa ya ce Annabi Ibrahim babansa ne? Saboda baban kakansa ne. Amma ya kira shi da me? Babana. Ana rama, je ka suratul Baqara. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut.
كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Me suka ce alarama? Aha. Allah ya ce am kuntum shuhada, ko kuna nan a halarce, iz hadara Yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta riski Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya tara 'ya'yan mutuwa, ya tambaye su mata abuduna mai kuma Ubangiji Isma'il. Annabi Isma'il shi ya haifi Annabi Yaqub. Me alakar Annabi Isma'il da Annabi Yaqub? Shi ne Annabi Isma'il dan uwan Annabi Ishaq ne. Annabi Ishaq shi ya haifi wa? Kenan Annabi Isma'il babban Annabi Yaqub ne, amma Qur'ani sai ya kira Annabi Isma'il da baban wa? Baban Annabi Yaqub.
Na'am.
Nan ma ƙarya Allah yi? Ƴaƴan Annabi Yaqub ƙarya suka yi?
Na tambayi ƙaramin, ya ce a'a, ba wai ita ta haife shi ba, amma a madadin mahaifiyarsa take. Na ce a madadi dai kenan dai ba ita ta haife. Da yana da kuskure. Wa Allah.
Na'am.
Wajahu qaumuhu yuhra'una ilayhi.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Mu je gaba dan gari.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Aha.
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Tambaye su.
أليس منكم رجل رشيد؟
Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah yana ba mu labarin Annabi Lut lokacin da ya baki. Ashe bakin mala'iku ne. Su go mutanen gari sun ga kyawawan samari, sun ɗauka ta faɗi ga sassa. Wajahu qaumuhu, mutanensa suka zo masa. Sun zo suna so su kama wa maimakon ku yi ‘'ya'yana nan ba. Annabi shi matsayinsa na annabi. Shi yasa ‘'ya'ya mata na al'ummarsa ya kira su da me? ‘'Ya'yansa, shi shine ubansu. Saboda haka sai ka ce Annabi Ludu ya kwanta da ƙarya, ‘'yan matan nan ba shi ya haifo su ba. Allah ka raba mu da son zuciya.
يا رب العالمين.
Ana ramma.
أكرمك الله.
Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'u.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Aha.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
To mu je gaba.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم أمهاتكم أخواتكم من نسائكم فلا جناح عليكم.
Allahu akbar.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. إن الله كان غفورا رحيما.
Ku saurara, ku saurara, ku ji maganar Allah.
Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Duk matar da babanku ya aura kar ku kuskura ku aure ta. Matar da wa? Babanku ya aura. Duba tafsirin duniya suka ce ba a nan ya tsaya ba, kakan kuma in ya auri mace suke ta kar ku aure ta. Saboda kaka menene? Uba ne. Uwarka an haramta maka ka aure ta. Sai malamai suka ce haka uwarta haramun ne ka aure ta. Ita uwarta ita ta haife ka, amma matsayinta na kakarka ta zama mai ita ma uwarka ce ita ma. Kai da ba su wace ta haife ka ce take zama uwa gare ka ba.
Na'am.
Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, da 'ya'yanku mata waɗanda kuka haifa. Malamai suka ce jika ta shigo ciki, ita ma ya ce, duk da ba kai ka haife ta ba. Wa akawatukum, ƴan uwanku mata ko ƙannansa mata, su ma haramun ne ka aure su. Sai Allah ya ce wa kalatukum, haka nan kala yar uwar uwa, ita ma menene? Haramun ne ka aure ta. Sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Allah ya ce da uwayenku mata, uwarku wacce ta shayar da ku, ummahatukum allati arda'anakum. Sai ce wa akawatukum minar rada'a. Ku saurara ku ci, ba ma ita wannan wacce ta shayar da kai ba, ba ita ta haife ka ba, amma ta baka nono kana jariri ka sha, ko? To ba ma ita ba, kanwata ma uwarka ce. Kanwata mece ce? Uwarka ce, saboda kalar ka ce minar raba'a. Alkalatu bi manzilatil um, yayarta ita ma uwarka ce. In ta mutu ka ce uwata ta mutu. Duk wanda ya ce ƙarya kake, ɗaya biyu, ko kwantareren jahili ne, ko kuma babban bala'i ya shigo, shine son zuciya. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya shiga gidan wata mata, matan mata aure ce, ya zauna ta dafa masa abinci, ya ci abinci. In manzon Allah ya zo kwantawa da kafafunta yake fulo, barci ya kwashe shi. Kun san dalili? Khalasa ce min rada'a, ta taba bashi nono ya sha. Akwai matar da ta taba bashi nono, ba ita wannan ce ta bashi nonon ba, akwai matar da ta taba bashi nono ta ya sha yana jariri, ita kuma wannan kanwar wannan mata ce. Ita matar da ta bashi nonon ta mutu, wannan kanwar ta ce. Amma kanwar matar da ta bashi nono ya sha, ita ma ya ɗauke ta khala minar rada'a. Saboda haka ita uwa ce a wajensa, yadda zai je ɗakin mahaifiyarsa da tana da rai ya ci abinci, ya kwanta kan kafarta ya yi bacci, Allah ya halatta masa. To wannan ma Allah ya halatta masa domin ita ma uwar shi ce, saboda khala ce minar raba'a.
Na'am.
In ta rasu, annabi zai iya cewa ya rasa uwa, ya rasa uwa. Shi yasa Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kaida, ya ce ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu bin nasab. Duk wata dangantaka da za ta iya sa mace ta zama haramun ka aure ta saboda ƴar uwarka ce, akwai kusanci da jini. Idan aka samu irin wannan kusanci ta hanyar wata da ta baka nono ka sha, ita ma hukunci ya hau kanta. Wa menene? Sai an ci mutuncin shugaba da bai ji ba bai gani ba. Me laifinsa? Allah ya ɗaukaka shi. Ka zauna ba wanda ya kula ka, ya shigo kowa ya tashi.
Shikenan. Shikenan. Kowa ya miƙe yana ga shugaban Izala. Shikenan. Ya na kallafi kenan. Wallahi babu wani laifi.
No.
Allah mun gode maka da ka tsare harshen shugabanmu. Bai taɓa ramawa ko ya mai da martani. Kuma in Allah da ba zai rama ba. Kuma mu ma ba za mu mai da martani ba. A ba za mu mai da martani ba. Shugaba ya hana mu kuma mun daina. Ya ba martani na bayar da ba. Nasiha ce nake, yana faɗin dokokin shari'a ne. Me nake faɗa?
Gaskiya ne.
Yadda shari'a take. Saboda akwai tana yiwa ka samu wani jahilin da zai ɗauka abun ya kama hankali. Saboda bai sanya shari'ar musulunci take ba. Mu ilmantarwa muke.
Gaskiya.
Me muke karantawa?
Qur'ani da hadisi.
Misalai da kwatance-kwatance ko ayoyi da hadisi muke karanta?
Ayoyi da hadisi. Ayoyi da hadisai.
Surutu muke ko wallahi ba mu mai da martani. Ko ba za mu mayar ba. Da za mu mai da kun ji mu. Amma ba za mu yi ba. Saboda shugaba ce bai yadda ba.
Karamakallahu. Allahu Akbar. Lokacin da kai tambaya ɗazu na yi tsammanin kana nufin mutum ya rantse da Allah ce wannan ita ta haife ni, alhali ba ita ta haife shi ba.
Na'am.
Shi ne ce sai dai idan yana nufin zumunci ne.
Dan ma idan ababen zumunci da ya halatta.
Na.
In zumunci yake nufi, yana nufin alaƙa sa da ita.
A'a, ya rantse cewa wannan ita ta haife ni.
Ita ba za ka rantse wannan mata ta haife ka ba, ita ta haife ka ba.
To shine yawa, to shine ke nufi.
Ya ce abin da ya ɗauka ɗazu ya sa bai fahimci maganar ba. Ya ɗauka mutum ya rantse ce wannan matar gata ita ce ta haife ni, alhali ba ita ta haife shi ba. Wannan ƙarya ka kwanta. Wai wani ke tambaya ke cewa mutum ba mahaukaci ba da hankalinsa ka ce masa mahaukaci. Wai gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai? A ƙarya ka kwantara. Ba wai na ce wani ya ce wani mahaukaci ba ne, yana fatawa ne. Mutum an kowa ya da cikakken mai hankali ne. Amma kai ka zo ka ce mashi mahaukaci. Gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai?
Ƙarya ne.
Ƙarya ka kwanta. Fatawa ce yake. Kenan Qur'ani ya ce wa akhawatukum min ar-rida'a.
Min ar-rida'a.
Haka ƴan uwanku ta fuskar shayarwa, idan mace ta baka nono ka sha, ƴaƴanta mata duka sun zama ƴan uwanka. In sun girme ka yayunka ne, in ba su girme ka ka girme su ƙannanka ne. Ta wace fuska? Ta fuskar shayarwa. Ba za ka aure su ba. Babu dama ka aure su. Yadda ba za ka aure ƙanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ba, su ma waɗannan haramun ne ba za a aure su ba.
Na'am.
Shine wa akhawatukum min ar-rida'a.
Min ar-rida'a.
Sai Allah ya ce ummahatu nisaikum. Haka nan iyayen
Matan.
matanku su ma haramun ne ku yi me? Ku aure su. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna. Haka rabiba ita ce agola. Ka auro mace ta zo da agola. Eh?
Na'am.
Ka zo da me? Mace ta zo da agola. To ita uwar matuƙar ka sadu da ita, to haramun ne ka aure yar.
Na'am.
Haramun ne kai me? Ka aure yar. Amma idan baka sadu da uwar ba, ya halatta ka aure yar. An gane kuwa? A kai ne kawo amarya wata bazawara ka auro daga Fatasko. Bayan ta tare sai kaga wata galleliyar budurwa. Kace wannan fa? Ai Larai ce. Ban gane Larai ba. Ce yata ce. Ita ce yata ta farko. Yace ta girma ta zama budurwa haka ya ce. Ce to alhamdulillah. Dama dai tun da kika zo ba mu kwana daki ɗaya ba. Yanzu nan kika shigo gidan yanzu na zo. To gaskiyar magana na fasa, wannan nake so. In yarinya ta ce tana son ka ta amince, sai a daura muku aure.
Ita kuma uwar ta je ta ci gaba da jira Allah ya kawo sabon bazawari. Amma da yar ce aka daura maka aure da ita, baka sadu da ita ba, sai ga wata galle da dattijuwa, sai ga tayi wannan fa, amarya ta ce mama ta ce, ta ai mama ta ke bata tsufa ba. Gaskiyar magana dama ke yana ganin kamar kimin yarinta, ke haƙuri ne, ita mama ita nake so. In dai har an daura muku aure to haramun ne, babu dama ka aurewa uwar matuƙa an daura maka aure da yar.
Na'am.
Amma in uwar ce aka daura maka aure da ita, matuƙar baka sadu da ita ba, ya halatta ka aurewa? Ya haure ka aure. Shine wara ba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna. Malamai da aka ce waɗanda ke zaune a ɗakinan ku suka ce ba sharɗi ne sai a gidanka take ba, ko ba a gidanka take ba, ko a wani wuri take, ita rabiba.
Na'am.
In dai baka sadu da uwar ba, ya halatta ka aure ta.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn. Haka ba a yadda
Halailu abna'ikum alladhina min aslabikum.
Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Haka nan matan ƴaƴanku da kuka haifa wanda suka fito daga tsatsanku. Shi yasa kun ga da Allah ya zo ƴaƴa ana iya samun ɗa da ba kai ka haife shi ba. Sai ce min aslabikum, ƴaƴan da sharadi waɗanda daga tsatsanku suka fito. Ba wani dalili ne daban ya zama yasa suka zama ƴaƴanku ba. Kenan akwai waɗanda za su iya zama ƴaƴanku ba ko kuka haife su ba.
Na'am.
Shi yasa Allah anan yace ƴaƴan fa, amma sai ƴaƴan da suka fito daga tsatso. Kenan akwai waɗanda ba daga tsatso suke ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Tana yiwuwa saboda aure ko wani dalili. To ba da maka aure matarsa. Amma ba kai ka haife shi ba, wani dalili ne yasa ake ce masa ɗanka. Ah, wallahi ya sake mace in kaga ta yi aure ta. Allah ya yarda. Sai Allah ya ce wa anta salaf. Ba a yadda ka haɗa ƴan uwa mata guda biyu ka aure su duka kai ba, su zaman kishiya da kishiya. Wa da ƙanwa ka auro su. Hasana da Husaina ka kwashe. Bai halatta ba.
Na'am.
A nan gurin malamai sai suka ce ba a nan abin ya tsaya ba. Baya halatta a haɗa mace da ammarta ko a haɗa ta da kalarta. A haɗa ta da wa?
Amma.
Ammarta ko a haɗa ta da wa?
Kala.
Kalarta, saboda kalarta uwarta ce, ba dama ƴa da uwa su yi me? Su haɗu, su kishi. Ammarta ƙanwar babanta ne ko yayar babanta, haramun ne ka haɗa ta suka ce su yi kishi, addinin musulunci bai da goggo, shari'a ba ta yadda wannan ba. Allah ya ce illa ma qad salaf, sai dai abin da ya faru a zamanin jahiliya, yanzu ko gane gaskiya ko ka tuba, Allah ya gafarta abin da ya wuce a baya, sai a ja layi a sake sabon shiri. Sai Allah ya ce inna Allaha kana gafurar rahima, lalle Allah mai gafara ne mai jinkai, Allah ya gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Wallahi nasosin ba su kare ba. Da za a bani daga nan gurin zuwa ƙarfe na rinka bulbulo muku nasosin da suka halatta ka ce wace ba uwarka ba uwa idan wani dalili ya faru.
Allahu akbar.
Daga ciki akwai kasancewar ta khala, yar uwar mahaifiya. Shugaban addu'a yar uwar mahaifiyarka da Allah ya karɓe ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya lulluɓe ta da rahama, Allah ya sa makomarta aljanna. Ya ku bayin Allah, ku koya wa kanku duk sanda za ku yi furci ku faɗi magana mai kyau, ba tare da kun zagi wani ko kun ci mutuncin wani ba. Ku dage ku koyi wannan. Alƙur'ani mai girma ya ce wa qulu lin-nasi husna.
Wa qulu lin-nasi husna.
Idan za ku faɗi magana akan mutane, ku faɗi abu mai kyau, in ji Allah madaukin sarki. Allah ka ba mu ikon daman faɗin abu mai kyau idan za mu yi magana akan mutane. Allah ka ba mu daman faɗin abin da muna da madogara a littafinka, muna da madogara a sunna ta manzanka sallallahu alaihi wasallam. Dan gurin zan dakata domin akwai buƙatar shugaba ya zo ya faɗa mana da wannan lecture da muka yi ba ita ce ta ƙarshe ba. Mun fara kenan. Wannan masallacin Allah da muna da target. Ba zan yi.